Alhamdulillahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko a gurguje zan yi magana kan abin da ke ci gaba da ruwa kamar wutar daji, shine maganar kabilanci. Ina ce maganar kabilanci, ma'ana ina maganar yanda kullum makiya da marasa mutunci suke ƙoƙarin ganin sun kawo rarrabuwar kai da rikici tsakanin Bahaushe da Bafulatani a arewacin Najeriya. To ku sani, kamar yadda muka sha faɗa, rarrabuwa ko in ce rarraba mu da Allah yi, a matsayin wancan na Bafulatani ne, a matsayina na Bahaushe, wancan a matsayinsa na Tangale, wancan a matsayinsa na Igala ko wani abu mai kama da haka. Lallai Allah ya yi ne saboda wata hikima. Domin shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha tawwabur rahim. Lallai wannan rarraba mu da Allah ya yi wata hikima ce. Ɗaya daga cikin hikimomin, dan ka gane ko dan kamar mai tambaya ya yi tambaya, me yasa? Sai Allah ya ce kurin dan kusan junanku, dan waɗancan da aka yi su ƙabila kaza su san cewa su ne 'yan ƙabila kaza, ga adadinsu ko kuma ga irin jinsinsu, waɗancan Hausawa ga adadinsu, ga jinsinsu. A ƙarshe a gurguje Allah ya ce: inna akramakum indallahi atqakum. Ba wani mai matsayi, ba wani mai daraja a gurin Allah a cikin duka ƙabilun da suke a wannan doron duniya din sai wanda yake da tsoron Allah, ko sai ƙabilar da take da tsoron Allah, ko ɗan cikin ƙabilar da yake mai tsoron Allah shine mai daraja, shine mai matsayi gurin Allah. Saboda haka da wannan nake wa kaina nasiha, nake wa sauran yan uwana nasiha, musamman cikin Hausawa da Fulani, ku sani ko mu sani dukanmu, lallai irin kalamai da waɗansu daga cikinmu suke yin amfani da shi wajen cin mutuncin Fulani, ko waɗansu daga cikin Fulani suke yi da shi, suke amfani da shi wajen cin mutuncin Hausawa, ku sani babban abun da ya haɗa mu shine addinin Musulunci. Allah subhanahu wata'ala kuma ya riga ya gaya mana: innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lallai musulmai duk inda suke, Allah subhanahu wata'ala ya ce yan uwan juna ne. Kuma ko da wani rikici ne faruwa tsakaninsu, to ba haɗa rikicin ake yi ba a hana, ma'ana a rura wuta, a'a, abinda Allah ya ce ake yi shine sulhuntawa ake yi. Idan 'yan wancan garin da 'yan wancan garin suna faɗa cikin muminai, cikin musulmai, shi ma akwai ka'idar da Allah ya kawo: wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, shi ma sai Allah ya ce me? Fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Kaga Allah sai ya kawo wannan. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar musulmi ko waɗancan 'yan garin musulmi da waɗancan 'yan garin musulmai za su iya yin faɗa, amma me Allah ya ce? Sai Allah ya ce idan faɗan ya tashi ana yi, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, Allah ya ce ku sulhu a tsakaninsu, kada a rura wutar rikicin. Allah ya tsine wa dukkanin mutumin da bai ƙaunar zaman lafiya tsakanin musulmai ko musulmi da musulmi. Lallai akwai narko na azaba, lallai akwai jan hankali, lallai akwai tsoratarwa da Allah subhanahu wata'ala ƙarƙashin harshen annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi duk da ya bayani akan irin waɗannan abubuwa. Daga ƙarshe abin da zan rufe da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi ingantacce, ko in ce ya yi wata magana cikin hadisinsa ingantacce, yake cewa wanda yake ƙoƙarin ko wanda ya yi faɗa saboda jarumta, ko wanda ya faɗa saboda ƙabilanci, da wanda ya faɗa don ɗaukaka kalmar Allah, Annabi sallallahu alaihi ya ce waɗancan guda biyu cikin waɗannan guda uku dukka gaba ɗaya sun saba wa Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala yana iya tuhumar su in suka yi wasa, yana iya zama musu sanadiyar shiga wutar jahannama wannan abin da suka yi. Musamman idan mutum ya faɗa saboda faɗan ƙabilanci, haramun ne a Musulunci. Bayan wannan kuma faɗa kurin dan a ce maka kai jarumi ne, ka dinga sara suka kan mutane ko ka dinga kashe al'umma, wannan shi ma haramun ne a Musulunci. Annabi sallallahu alaihi ya ce jarumi kadai ko a'a, aikin da Allah yake so shine mutum ya yi ƙoƙari wajen ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine jarumta ta gaske. Saboda haka ba jarumta bane ku biyo wa 'yan iska waɗanda suke maguzawa ne, ba su da addini. Don yawanci waɗanda suke ƙoƙarin ziga ta ya za a kawo rashin zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani, wallahi waɗansunsu ko kadi suna Fulatanci, waɗansunsu ba musulmai bane ba, waɗansunsu kuma hadda waɗanda addinin Kiristanci suke yi.
Dan in akwai maguzawa, akwai kuma Kiristoci, waɗanda su waɗancan waɗansu daga cikin Kiristocin suna ganin kamar suna da riba a haɗa wannan rikici ɗin. Haka su kuma maguzawa, abin da yasa suke yin wancan, su kuma sun ƙi jinin musulman Hausawa, kuma sun ƙi jinin musulman Fulani, su ma shi yasa suke ƙoƙarin haɗa wancan wutar. To saboda haka shi yasa ko da yaushe muke jan hankalin mutanen mu su sani wannan fa faɗa ne na gazwatul fikiri, ma'ana ana beating na intelligent ɗin waɗanda hankalinsu ba shi a kusa ya tafi nesa a cikinmu kenan. Ake amfani da ƙwaƙwalwarsu, ake so a wawantar da tunaninsu, domin ba daidai ba ne ba a zo a haɗa ka faɗa da wanda shi surukinka ne, ka auri 'yarsa, ya auri taka, addinin Musulunci ya haɗa ku da shi, zamantakewa ta haɗa ku, maƙocinka ne, kaza da kaza, abubuwa waɗanda addinin Musulunci ya tabbatar da in wannan ya haɗa ka da mutum, lalle ka kiyaye jininsa, ka kiyaye mutuncinsa, ka kiyaye kaza kaza ɗinsa, duka ya haɗa mu da Hausawa da Fulani. Saboda haka ba daidai ba ne wani daga cikin Fulani ko wani daga cikin Hausawa lallai mu ɗora cin mutuncin juna da yaga wa juna rigar mutunci a kasuwa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Na sha faɗa, na sha maimaitawa cewa lallai makiya sun sako mu a gaba, wanda duk a faɗin Najeriya ba mutanen da suke rayuwa a tare a guri ɗaya a kulle da juna, waɗanda wannan rayuwar da suke ta tsokane wa abokan adawarsu ido kamar Bahaushe da Bafulatani. Amma har yanzu wasu a cikinmu sun ƙi su gane wannan. Saboda haka da wannan muke muku nasiha ku da ku ji tsoron Allah. Waɗanda suke ƙoƙarin ɗauko wannan talla na rashin mutunci irin su Kaltume, dama wannan kan tsinanniya ce, karuwar banza ce, ba ma gujiya ce, domin ba ta da alaƙa da addinin Musulunci na kusa ko na nesa. Shi yasa ba ta da aiki dan ganin ta hada faɗa tsakanin Musulmai da ko kuma tsakanin Fulani da Hausawa. Kuma na baki goron gayyata, ni Sani Isa, na ce in kin isa, ya ce ke jaruma ce ke da kika rubuta ke jaruma wanda ce, ƙarya kike, munafuka tsinanna. Ni abin da na ce muke, in kin isa, kin haifu ke Kaltume, ki fita da hotonki a fili kamar yadda ni hotona yake yawo, kamar yadda na tashi yin bidiyo kanki nake kafe hotona ne magana. In ya ce ke ba yar zina ba yadda kike cewa mutane 'ya'yan zina, inda gaske ne ke din yar halakce, dan Allah ki kafe hotonki a ga fuskarki. Amma kasancewar ke yar iska ce, yar tasha, ba ki da amfani cikin al'umma, shi yasa hotonki ma ba wanda ya taba ganin sa a social media, ga ki kina magana akai. Kuma da wannan lalle muke jin hankali ga Hausawa mu, musamman musulman cikin mu da su muke magana, da musulmai cikin Fulani masu hankali da tunani, lalle ku gane waɗannan abubuwan da suke faruwa. Lalle ƙabilun nan guda biyu ku amanar juna ne. Ɗan Fulanin, ɗan musulmin cikin Fulani amana ne a kan ka kiyaye mutuncin musulmi Bahaushe. Haka musulmin cikin Bahaushe amana ne akan ka kiyaye musulmi da ke cikin ɗan Fulani, matuƙar bai ƙetare shari'a ba. In ya ƙetare shari'a kuma, ba kai ne za ka yanke masa hukunci ba, wannan aikin gwamnati ne, ba aikin ka ba ne ba. Saboda haka wannan takaitaccen nasihar nake roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa.